الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a, 19 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 21 ga watan Oktoba, shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 432 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 52, Kitabul Fitan wa Ashratu Sa'a, littafin da ke bayani dangane da fitintunu da al'umma za su fada ciki ƙarshen duniya na lalacewan addini, gurɓacewan aƙida da bin karkatattun manufofi, ra'ayoyi da tintintini na 'yan adam su faɗo cikin gudanarwan addini. Sannan sai abubuwan da suke da alaƙa da shimfiɗa da sharan fage na tashin alƙiyama, bayyanan Dujal, Ya'juju, Dabbatul Ardi, wuta da za ta taso ta koro jama'a, da abubuwa na yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da fasikanci da lalacewan ɗabi'a da dai abubuwa iri-iri ga sunan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Za mu tashi lamba hadisi na 1847, hadisu Abi Hurairata radiyallahu anhu, hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙala, shi kuma daga annabi ya ce, annabi ya ce, halaka Kisra, Kisra ya hallaka, summa la yakunu Kisra ba'adahu, sannan ba za a ƙara samun Kisra irin shi a bayan shi ba. Wa Kaisar, Kaisar ma ya wuce, la ya halukan, shi ma lalle za a hallaka shi. Summa la yakunu Kaisaru ba'dahu, ba za a ƙara samun Kaisar a bayan shi ba. Wala taksamanna kunuzuhuma fi sabilillah, kuma tabbas ko nan sai kun kasa, sai kun raba ganimomin taskokinsu saboda Allah. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 56, Kitabul Jihad, a lamban babi na 157, babul harbi khudu'a, babin da ke bayani akan alharbu khudu'atun. Hadisu Jabir bin Samura radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce, iza halaka Kisra fala Kisra ba'adahu, duk sanda Kisra ya hallaka ba za a ƙara samun Kisra a bayan shi ba. Wa iza halaka Kaisar, idan Kaisar ya rasu, fala Kaisara ba'dahu, ba za a ƙara samun Kaisar a bayan shi ba. Wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce ina muku rantsuwa da Allah wanda raina yake a hannun shi, da tunfiqanna kunuzuhuma fi sabilillah, Taskokin arzikin da suka mallaka da kuma masarautansu suka mallaka, to za ku wawashe wannan taskokin arziki ko rabar saboda Allah. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 57, Kitabu Fardul Khumus, babi na 8, babu qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama uhillat lakumul ghanaim. To waɗannan hadisai guda biyu suna ɗauke da wasu bayanai da suke da buƙatan a tsaya a ɗan tattauna magana kaɗan a kansu. Kun gane wannan? To gashi mala ya tsakura mana bayani a ƙasa, ya ce halaka ai mata. Duk sanda Kisra ya mutu ko Kaisar ya mutu, to ba a ƙara mai da wani Kisra ko Kaisar mai ƙarfin mulki, mai karɓuwa da kwarjini da tattara garuruwa a ƙarƙashin shi kaman shi. Shine ma'ana hadisi na biyu. Shi kuma hadisi na farko da yake cewa halaka Kisra, Kisra a daren yau ya mutu, fala Kisra ba'adahu, ba za a ƙara Kisra irin shi ba. Kun gani? Idan mutum nazari kaɗai ya yi sai ce to kaga wannan maganan da annabi ya yi bata tabbata ba, saboda bayan kashe Kisra ai an naɗa sabon Kisra. Tambaya, irin shi ne? Ba irin shi ba ne. Kama a ce ne idan Sardauna ya rasu ba a ƙara samun shugaba irin Sardauna. Wannan yana kora a samu shugabanni irin Sardauna ne a matsayin mukami? Za a iya samu, amma martaba fa ba a ƙara samu. Wannan kuma ta faru ta ƙare. Shine sai mala yake cewa Kisra mu'arrabun. Kalman Kisra wannan suna ne wanda ba na Larabci ba, sai dai ya rikide ya zama Larabci domin Farisanci ne. Kun gano wannan da kyau ku? Abinda annabi yake nufi, ba a ƙara samun wasi'ul mulk, yalwan mulki na Kisra, saboda Kaisar a zamanin shi duka Sham da yankin Sham gaba ɗaya waɗannan ƙasashe suna ƙarƙashin shi ne. To haka yankunan Iraki duka suna ƙarƙashin wa? Kisra ne. To ba za a ƙara samun Kisra mai irin wannan iko ba. Wa huwa ismun li kulli man malakal Furs. Sunan Kisra suna ne na duk mutumin da ya mallaki Farisa. Summa la yakunu Kisra ba'dahu bil Iraq. Abinda annabi yake nufi, ba a ƙara samun wani Kisra a bayan shi mai irin wannan mallaka a Iraki. Sannan ya ce summa la yakunu Kaisar ba'dahu bi Sham. Kaisar mai ƙarfi irin wannan Kaisar da ke Sham ba za a ƙara samun shi a duniya ba. Kunuzuhuma da aka faɗi cikin hadisin, ai ma lahuma madfun, dukiyoyinsu da suka binne suke haye a kan shi. Wa kullu ma yajma'u wa yaddakhiru, duk abin da aka tara aka ɓoye sunan shi kanzu. Ko kuɗinka ne ya zama ka tara ka kai banki, ana buƙatan ai harkan addini da su ka hana, ko al'umma suna cikin talauci ka ƙi ka taimake su, ko ga al'umma suna cikin halin su yasu ka ƙi kawo musu gudunmawa, to wannan dukiya ya zama kans. Mun gano wannan da kyau ko? Haka ayan Alkur'ani Allah maɗaukin sarki ya ambata: walladhina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Waɗanda suke taskace kuɗi ba sa ciyar da dukiyan nan saboda Allah, to fa bashirhum bi azabin alim. Allah ya kiyaye. Malai ce qala al-imam an-Nawawi rahimahullah. Babban malami al-imam an-Nawawi, Allah maɗaukin sarki ya ji kanshi, ya ce qala Shafi'i, al-imam Shafi'i ya ce wa sa'irul ulama, shi da sauran malamai, ma'anahu, haƙiƙanin ma'anan wannan hadithi, la yakunu Kisra bil Iraqi wala Qaisaru bishami.
Idan aka hallaka waɗannan kisraru da waɗannan kaisarori, to ba ƙara samun irinsu a garuruwan da suka mallaka, Kisra a Iraki, Kaisar a Sham. Kama kana fi zamanihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda waɗannan kisrori da kaisarori suke da ƙarfi a ƙasan Iraki da Sham a zamanin Annabi, to ba za a ƙara samun irinsu masu wannan ƙarfin ba. Fa'alamana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ba mu labari, ya karantar da mu bin qita'in mulkihima, da cewa mulkinsu ya zo ƙarshe, fi hadainil iqlimain, a waɗannan yankuna guda biyu. Fakana kama ƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilaiku, sai ga abin da Annabi ya faɗa shi ya zo ya faru. Annabi ya ce ba za a ƙara samu ba, kuma lokacin da aka kashe Kisra, al'amarinsu ya fara susu cewa ba a ƙara samun wani Kisra mai ƙarfin iko da ƙarfin faɗa a ji ba. Wa amma Kaisar fanhazama mina Sham, shi Kaisar an fasa rundunan shi ne a Sham, wadda khala aqsa biladihi, haka sabai suka riƙa kutsawa cikin garuruwan shi, duk inda ya mallaka sai da aka kutsa ga kai Islam. Mun gane wannan da kyau ku? Maliji fanqata mulkuhu fi hadainil iqlimain. To wa amma Kisra fanqata mulkuhu wa zala bil kulliya, shi Kisra mulkin shi haka ya ƙare gaba ɗaya, min jami'il ardi, a ko'ina a duniya inda yake mallaka, sai da ya zama ko ƙafa ɗaya bai da shi. Wata mazzaka mulkuhu kullu mumazzaqin, haka mulkin shi kaca-kaca. Wadda mahalla da'awata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, aka waye gari wannan da'awa na Annabi ta yi nasu. Wa amma Kaisar, amma shi ko Kaisar fanhazama mina Sham wa dakhala aqsa biladihi, haka aka kutsa ƙololuwan mulkin shi aka rusa shi. Faftataha muslimuna biladahuma, musulmi suka ci garuruwansu da yaƙi. Wastaqarrat lil muslimina wallahi alhamd, waɗannan garuruwa suka zama mazauni da sansanin musulmi na yada addini. Wannan godiya ta tabbata ga Allah. Wa anfaqal muslimuna kunuzahuma, haka musulmi su kwashe taskokinsu suka ciyar fi sabilillah, kama akhbara sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kama yadda Annabi ya ba da labari. Wa hazihi mu'ujizatun zahira, waɗannan mu'ujizozi ne a fili Annabi ya faɗi kuma ga sun faru. Mun gane wannan? To kun ga abubuwan da suke faruwa yau na siyasan yaƙe-yaƙen duniya, duk waɗannan abubuwa kafiran duniya suna da labarinsu, kuma sun san abin da ya farin haka ne. Su suna ɗaukan ai masu addininsu ne aka je aka hallaka. So duk inda kafiri yake, kafiri ɗan uwan shi ne. To ƙoƙarinsu yanzu Kaisar shi yake Sham, kuma Kaisar ɗin nan Kirista ne. Kun gano wannan da kyau ko? To yanzu fafutukansu shine sai sun dawo da mulkin Kaisar a ƙasan Sham. An gani? Ko da ko ba wai a sa Kirista ba, sai ya zama musulmin da suke ƙarfi sakamakon bayanin mu'ujizar Annabi, to sun karye ƙarfinsu a wannan garin. Da farko ɗauka suka yi idan suka gina Shi'a, Shi'a ta yi ƙarfi a garin, to musuluncin da ake ambato zai yaɗu ba zai yaɗu ba. Sai suka kafa Shi'a, Shi'a ta yi ƙarfin gaske har aka waye gari shugaban ƙasan Sham a yanzu ɗan Shi'a ne. Mun gano wannan da kyau ko? Aka yi ta sa Shi'a ta yi ƙarfi, Shi'a ba ta samu karɓuwa ba. Daga baya sai aka mara ma sufaye baya, ana ganin mai yiwa cin da su dama Dusa ne cikin al'umma, ba abin da suke sai shiriri ta zaune gari banza ne so, to bari a sa ƙila ba mamaki addinin ya zama bai da kima da daraja, ba su iya komi ba. To a nan shine sai aka yi ƙoƙarin cinna masu Isra'ila, ita ma suke ganin abubuwan bai komi ba. To shine lokacin wannan zanga-zangan da ake yi, su manyan duniyan da suke da wancan tunanin sai suka shiga da kansu. Bayan sun kafa NGO NGO irin waɗannan a ƙasan, sun yi ƙarfi, sun tada zanga-zanga, sun yi bore, sun hutse cewa abubuwan da ke faruwa su ba da su ba. Duk waɗannan abubuwan da suke ta faruwa, waɗannan yaƙe-yaƙen da ke faruwa a ƙasan, waɗannan yaƙe-yaƙe suka yi ƙarfi. Kun gano wannan da kyau ku? Abubuwan nasu ya ƙara ƙarfafa fiye da duk yadda kake tsammani. An gane? To yanzu matsalan abin da su suke lissafi a kai ya wuce abin da kake lissafi. Ba ana samun 'yan gudun hijira suna zuwa Turai ba, dama abin da su suke so kenan. Yanzu abu za a kwashe 'ya'yan musulmi da ke Sham da Iraki da ɓangarorin duniya da wajaje iri-iri waɗanda ake da matsala da mishkila da su, sai a kai su Turai, a ba su rayuwa da daɗa, sai a yi ta ƙoƙarin mai da waɗannan yara Kiristoci. Idan suka zama, sai a ba su ilimin boko, a ba su manya-manyan sana'o'i, su zama attajirai masu ƙarfi. Ba dai suna riƙe da takaddan shaidan su 'yan ƙasan Sham ba ne, su 'yan Iraki ba ne, su 'yan kaza ne, dare ɗaya kawai sai a da su ƙasan. Kafin na an kafa ƙungiyoyin nan da ke ba da taimako masu zaman kansu da sauransu, kawai sai a ce to ai ga shugabanninku dama. Tuntuni kafin yaron ya girma ana turo kuɗi da sunan shi, yana zuwa kawai shi kenan, kanka ya ga sai ga arni ya zama shugaba a ƙasan. A yau in kana karanta labaran da Faransa take fitarwa, wannan FRI na Hausa fa suka ce 'yan shi'an Iran a ƙasan Faransa da Germany yadda suke komawa Kiristoci ya wuce duk yadda lissafin ɗan adam yake lissafi. Domin babban fada na Germany da aka yi hira da shi ya ce zuwa yanzu a cocin shi akwai Iraniyawa mutum 600 wanda sun zama Kiristoci. Wani zai mamaki na ce sanin asali ne, domin addininsu yana da asali dama da addinin Yahudu, saboda Abdullahi ɗan Saba'i shi ne wanda ya gina ita wannan da'awar. Mun gano wannan da kyau ku? Ka shiga duk wani search engine a intanet ka sa komawan 'yan shi a Kiristoci ka gani, zai ɗauko maka duk labaran da duk waɗannan abubuwan da irin yadda ake mai da 'yan gudun hijira na ƙasan Syria da Afghanistan da 'yan Iran da sauran waɗannan yanki na Larabawa suke koma kafirai. Kuma uzurin da suka ba da shine uzurin da duk wani ɓatacce ma a ƙasan nan ake bashi kuma yake bayarwa, da cewa suna samun kuɗi, ma'ana suna samun rayuwa cikin sauƙi, abin da suke son su ci su sha da sutura ba sa kamfan shi. Na biyu, sannan 'ya'yansu suna samun nagartaccen ilimi da ba su da matsala a kan shi. An gano wannan? Na uku kuma sun samu kwanciyar hankali. Duk waɗannan abubuwa ƙur'ani ce zalika mata'ul hayatid duniya, wannan rayuwar duniya ne kawai. Wallahu indahu husnul ma'ab. Husnul ma'ab to yana wajen Allah ne, amma ba ruwansu da wannan. Dama an yi sa'a mafi yawancinsu a garuruwansu jahilai ne. Shi sa mafi yawancin waɗannan da suke zuwa gudun hijira, kaji an ce ɗaruruwa sun mutu a teku sun yi waye, kana tsammanin dama sun je wannan ƙasan ne domin su addini? Duniya suka je nema. Da yawansu in suka je suka ga duniyan ba za ta samu ba, sai sun canza sheƙa a addinance, canza sheƙa suke yi. To me alherin zuwa wannan ƙasashen? Da aka ce siru fil ardi fanzuru, ku yi tafiya a bayan ƙasa ku yi kallon ikon Allah. Ana magana ga wanda fa san addini ne kuma yake da ƙarfin imani.
Ba hana ka je ma ka zauna a ƙasan ba, amma me ya kai ka? Kuma ya matsayi da martaban addininka? In duk wannan ba matsala, za ka je ka zauna kuma za ka rayu, ka gudanar da addini, kai kowa kai komi. Amma mafi yawancin 'yanci ranar nan ka je ga yi abubuwan da suke yi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Yanzu ƙoƙari yake a da mulkin Kisra da Kaisar a wannan yankin. Idan wannan ya tabbata, to cin Madina da yaƙi da mamaye Khaibar da waɗannan ɓangarori da Yahudu suke cewa yankunan ƙasansu ne, to abin zai masa sauƙi. Ya kamata ku san wannan. Duk wannan yaƙe-yaƙen da ake yi duk akan haka ake yi. Sannan wannan taskokin da Annabi ya ce suna ƙasa za a ciyar saboda Allah, shine wannan man fetur da ke malale a waɗannan ƙasashen, cewa lallai za a haƙo waɗannan taskoki na arziki, kuma za a yi amfani da wannan arziki wajen ciyarwa saboda Allah. To lokacin da ake September 11, an waye gari a wannan lokaci Amerika ta yi ƙage da ƙazafi ga musulmi cewa su suka yi wannan aikin. Sai suka yi amfani da daman cewa an yi masu illa, to musulunci ma ya zama ta'addanci. Saboda haka duk wani taimako da ƙasashen musulmi suke ba ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi wajen gudanar da addini ta hanyar wa'azuzzuka, da'awowi da karantarwa, gina masallatai da makarantu da sauran taimaka ma gajiyayyu da marayu, sai aka ce wannan shi ma ta'addanci ne. Suna tsayawa sai Allah maɗaukin sarki sai ya cire hannun shi a kansu. An gano wannan? Domin Allah maɗaukin sarki yana tare da kai ne idan ya zama ƙoƙarinka, ƙwazonka, gwagwarmayarka ya addinin shi zai yi gaba. An gane? Na duk ƙarfin da Allah ya baka, kana zara hannu zai zara hannu a kanka. Mai yiwa zai iya barin ka shekara 10 baka ga illan abin da kake yi ba. Zai iya ƙyale ka shekara 20 ba ga illa abin da kake yi ba. Kuma zai iya yiwa da faro da kasawa zai iya ɗanɗana maka koɗarka. Musamman ya zama bayan baka yi kuma ka koma kana adawa da wannan addinin da wannan da'awa ta hanyar maganganun bakinka ko ayyukan gabanka ko mulkin da Allah ya baka ko dukiyar da ka mallaka. To wannan shine hanya mafi sauri, mafi gaugawa da Allah maɗaukin sarki yake ɗaukan fansa ga duk mutumin da ya zama abin da ya zama. Kuma san duk da ya kasancewa akan taimaka wa mutane a irin waɗannan ƙasashen, ta amma taimakon ma da ana amfani da shi fa yadda suka aiko da shi ko da fa ba da matsala. Wasu ne kawai suka mai da dukiyan da ake badawa abin su arziki da shi. Dukiyoyin da ake aiko ma Iraniyawa, 'yan Shi'a suke aiko ma na Iran da sauran suke aiko ma 'yan Shi'an ƙasashen Afirka, musamman na Najeriya, suna amfani da dukiyan wajen yada wannan kafirci nasu. Kun gane wannan da kyau ku? Dukiyan da Turawa da Yahudawa suke aiko ma 'yan ɗariƙa suna amfani da shi wajen shirya abubuwansu da shigantaka. Don kuna ganin kwanakin baya Turawa ne daga ƙasan Germany suka aiko masu da shanu. An gano wannan? Za a aiko maka da sa ne ba wani abu a ƙasa, kuma suka ce sun bi shekara nawa dama suna aiko masu da shanu daga Germany. Shi za kake jin malamansu kullum zagin Saudiya suke yi, garin da aka haifi Annabi, garin da aka kyankyashe addinin Musulunci, aka saukar da Alkur'ani baki ɗaya. Su ba sa ƙaunan garin, ba sa son 'yan garin, zagi da cin mutunci suke yi, domin sun san asalinsu Yahudu ne. Baka taba jin suna zagin Amerika ko suna zagin Germany ko Faransa ko Ingila da sauran garuruwan da ke ɗaukan ɗawainiyan da'awoyinsu na ɓata ba. Kai in kana rayuwa kawai kana tafiya baka san me kake ba, ka ja baki ke mutane shiru. Amma ba ga asirin ya tono ba cewa dama an sha aiko musu da shanu 500, shanu 1,100 kaza, ana aikawa ƙasa kaza, ƙasa kaza, duk a rasa daga inda za a aiko masu da shi sai daga Germany, sai daga Faransa, sai daga Ingila. Kun gane? Kuma dama a shekara ne kaɗai za su aiko masu da shanu. Abin da ke ƙarƙashin ƙasa wa ya san yawan shi? Sai aka makale da cewa ai Inyas Foundation ne.
An gano wannan? Ƙila wasu sun ji sanda suke abin a rediyo. Ai ba ɓoye suka yi ba, a rediyo aka sa. Ni a Nagarta na ji, bayan da dama can na san ana yi, saboda ƙarfafe su, saboda su ne ake ganin in dai irin wannan addini za a yi, to ba inda musuluncin ma za ya ci. Ina gaya mau gaskiya, ba inda zai ci. Don dama babban bukatan su waɗannan kafirai su haifar da ruɗani a cikin al'umma kawai, su haifar da ruɗani. In gaje ka taba sai cewa su suna nan fa a yanda Yahuda suka aje su, mu sallah za mu yi da zikiri da salati. To ai ba abin da annabi ya kaɗai ba kenan. In iyakan abin da ya a maka kenan, ba wanda zai adawa da shi ai, ba wanda zai adawa da shi. A ce kawai zai shiga ɗaki ne ya sallah, ya zikiri, ya salati, ba wanda zai rikici da annabi, kuma ba wanda zai shiga addinin ma. Akwai ayyukan musulunci da yawa. Silaisal birru tana nan ta yi bayani. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce hadisi Abdullahi bin Umara, so suke su da duk waɗannan abubuwan. Ina gaya muku, kuma duk ƙasan da aka taɓa yin jihadi aka samu manyan malamai, sai sun haifar da fitina a wajen. Ba za ku yi mamakin abin da ke faruwa a yankin Habasha ba. Idan aka ce Habasha, ku daina ɗaukan Habasha ta yanzu. Habasha ta yanzu mafi yawancin mutanen wajen ma kafirai ne. Aka ce Habasha, duk waɗannan ƙasa da wannan yanki na Somalia duk suna ciki. Mun gane Kenya Habasha ne, Eritrea Habasha ne, duk wannan yankin Habasha ne. To tsantsan inda musulmin suke, inda haɗarin yake da annabi ya ambata, ai yana yankin Somaliya ne. Don wai abin da annabi ya faɗa kar ya tabbata ne, shine suka canza ma wajen suna. Kun gano wannan da kyau ko? Cin da annabi ya ce Habashawa ga illan da za su yi, kuma ku rabu da su, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Sai suka yanke ɓangaren da kafirai suka fi yawa, suka fi ƙarfi, sai suka bar shi da sunan shi na Habasha. Ƙasa da yankin da musulmi suka fi yawa da ƙarfi kuma, sai aka nemi aka lalata shugabanci a ƙasan, kowa ya zama yana zaman kanshi ne. Sai suka yi ƙoƙarin haifar da ƙungiyoyin 'yan bindiga waɗanda suke tada zaune tsaye da sunan addini na ƙarya, aka ta rikici a wajen. Suka kafa hawarijanci da kansu, kuma ya haɓaka yi ƙarfi, domin a waye gari addini ba zai iya motsi da kataɓus a wajen ba. Yankin da aka samu sahabbai sun zauna da yawa a wajen, sun kafa addini, sun yi wa'azi, sun karantar, sun kafa sunna, sun ƙarfafa duk abu na mutunci da zumunci. Yau an waye gari banda kashe musulmi ba abin da ake yi, da lalata duk wani turas al-islami ba abin da ake a wajen sai wannan. Zussawi kataini da annabi ya ce zai taso ba daga wannan yankin ba ne. Duk waɗannan abubuwan, wai duk wani abu turas tarihi na musulunci a ɓata shi don a gane abin da annabi ya faɗi ba haka ba ne. Su ko matasan da ake ɗiba ake tunzurawa, a ba su ayoyi a hagungunce, a ba su hadisai a babban kare, kawai sai su ɗauka zai ce wa addini aikin Allah suke yi. Ba san komi a cikin addini ba, ba san yadda ma'anan ma addinin da suke cewa suke yi ke yi ba. An gane? To ku bi duk inda yake da wasu malamai da masu jihadi suka zauna a wajen suka kafa albarkan addini, sai ya ruɗa shi. Ɗauko Yaman, ka je ka binciki malaman da suka zauna a Yaman. Shi sa da ƙarfi da yaji aka kafa khawarijanci a wajen, da ƙarfi da yaji. Yankin Borno, ka je ka ji yadda sahabbai suka zauna a wajen da yadda manyan tabi'ai suke a wajen aka kafa addini, yan sun tada khawarijanci a wajen. To inda nake ji matsoro, Allah ya kiyaye, Sokoto, Kebbi, Zamfara, ai mujahidun sun zauna a wajen. Ban gano wannan da kyau ku? Duk inda ke da wannan sai sun bata shi, duk inda yake da shi. Domin za a waye gari kawai ƙarshen duniya mutane ne waɗanda ya takharajun, Su za su zauna a yanki da ɓangarori na duniya baki ɗaya. Shi sa kwakwalanku da tunaninku ya canza kuma ya zama ya buɗe, kuna hangen irin waɗannan abubuwa, kuna fahimtar su da gane su a lokaci ɗaya. Idan wannan ya samu, to babu sauran matsala. Amma haɗari shine wannan ya kasa samuwa kuma a kasa fahimta. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Hadisi Abdullahi bin Umara radiyallahu anhu ma qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu. Abu Huraira ya ce ya ji Abdullahi dan Umar ya ce ya ji annabi yana cewa: tuqatilukumul yahudu, Yahudawa za su yaƙe ku, fatusallatuna alaihim, Allah maɗaukin sarki zai taimake ku a kansu. Summa ya ƙulul hajaru, dutse za ka je yana cewa: ya muslimu, ya kai musulmi, haza yahudiyun, zo ga ba yahude, wara'i, ya ɓoye a bayana, faƙtilhu, ka kashe shi. Akhrajahu al-Bukhari. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 61, Kitabul Manaqib, babi na 25, babu alamatin nubuwati fil Islam, babin da ke bayani akan alamomin annabta a musulunci. To kun ga yana daga hanyoyin da waɗannan Yahudawa suke bi suke sa samari waɗanda hankalinsu da tunaninsu bai nuna ba, ko ba samu gogewa a cikin harkan ilimi da addini ba, su zira su a cikin ramin hallaka. Za a ce to kun ji ƙarshen duniya, to kuma yanzu ne za ku yaƙi Yahudawa. Bayan su Yahudawan sun san ba waɗannan musulmin ne tukari za su yaƙe su ba, sai a ce ka gani, ai ku faɗa ma Yahudawa kawai, sai su yunƙura Yahudawa su ta karkashe su. Ko a ce ai za a samu wasu mujahidun waɗanda za su bayyana a ƙasan Sham da Yaman, za su zo da baƙaƙen tutoci, su za su mallaki duniya. Shikenan kawai sai a kafa Alƙa'ida, a zo a kafa wa ISIL, a kafa wa, a kafa wa, a kafa wa, duk sai su riƙa ɗaga baƙaƙen tutoci, wai su tsammanin su su ne annabi yake magana. Waɗannan jama'an da annabi yake magana sai bayan tafiyan Annabi Isa ma za su zo, bayan tafiyan Dujal, bayan hallaka Ya Ajuju, bayan duk waɗannan manyan alamun tashin kiyama za su bayyana. Lokacin ne waɗannan rundunoni za su zo, ba waɗannan 'yancin hanci da rashawa waɗanda gaba ɗayansu ba addinin Allah suke yi ba, khawarijanci suke da kashe musulmi da la'anta abubuwan da ya shafi musulunci suke yi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wannan abin zai faru ne bayan tafiyan Annabi Isa, duniya ta fara rikicewa, kafirci da fasikai sun fara ƙarfi. To lokacin ne Allah zai tada masu imani, za su yi aikace-aikace mai kyau na addini. Daga nan iska na ƙarshe mai sanyin nan za ta kaɗa, duk mai imani ya shaƙa sai ya mutu. Shine sai a jinkirta shigan iskan ƙasan Yaman har sai an waye gari wannan ƙahatsani ya bayyana, ya yi jihadi, ya yi abubuwa, ya mulki duniya, ya je ya kashe zussawi kataini, sannan Allah maɗaukin sarki zai hallaka sauran muminan da ke wajen. To amma ba su da yanda za a yi su fahimci irin waɗannan bayanan da ake yi, saboda an riga an haɗa su gaba da ƙiyayya da duk wani malamin da zai iya gaya masa Allah ya ce, amma ce bai da ilimi, amma ce bai san addini ba, amma ce ɗan cin hanci da rashawa ne, an ce yana makafirai aiki ne, an ce shi ejen ne na gwamnati. Duk wani abin da za a faɗa akan duk wani malamin Allah da za ka ji ka tsane shi, to an faɗa. Babban bukatansu shine su barka da tunaninka, sai kuma wanda za su riƙa maka barbaran shi. An gane? Duk da haka aka ɓata hankalin yaran nan. Za a zo masu da bayanai na ƙarya da bayanai na gaskiya. Na gaskiyan sai a bankara shi, na ƙaryan sai a zuga mai magi da gishiri, sai su ɗauka addini ne kawai, sai su ɗauka ci gaba. Ai an ce za ku yaƙi Yahudawa kuma za ku yi nasara a kansu. Waɗannan hadisan ya sa ƙasan Iran ta kafa ƙungiyoyin Hezbollah, tsammaninsu wannan abin da za su yi a wannan waje zai sa su yi nasara kan Yahudu.
Ba su san ba mushrikai aka ce za su yaƙi Yahudawa ba, ba mushrikai ba ne su ko waɗannan 'yan Shi'a mushrikai ne. To lokacin da suka gwada fitina tsakaninsu da waɗannan Yahudawa, suka ga abin ba zai yiwu ba, to shine sai suka haɗa kai da Yahudawan aka karya gwamnatin da ke jagoranci a Lebanon a wannan lokaci. Isra'ila ta mamaye ƙasan da tunani da kuma alkawari da zimman cewa idan Isra'iliyawa sun bar garin, to za su ba waɗannan mulki ne su 'yan Hezbollah. Da suka tashi tafiya sai suka samu ɗan uwansu Kirista suka sa. Shi yasa har yau sun ƙarfafi Kiristanci da Yahudanci a Lebanon da gudunmawa da aiki da ƙwazo da taimakon 'yan Shi'a. Yau kafin musulmi ɗaya ya zama musulmi a Lebanon, an samu arna da yawa sun zama. Kuma ƙungiyar Shi'a na Hezbollah suna taimaka ma kafirai su zama shugabanni. Su dai da a ce musulmi Ahlus Sunna ya zama, to gara wani arne ma ya zama. Wannan aƙidan ne aka yi masufaye barbaranta a ƙasan nan. Za ka ji ƙaton shehi ya miƙe yana cewa wai gara kafiri da musulmi, kuma ya ce ana kafirta musulmi. Ku ji fa, babu tafka da warwara. Shi yasa suna magana sai ka ɗauka yadda kasan suna shaye-shaye. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Shi yasa ku yi hankali, duk irin waɗannan nassoshin ne za a je a kwaso, ba gama fahimtar asalin ma'anansu ba, sai a je a kai su wani waje. To bari ku jima abin da mai sharhi yake cewa: tuqatilukumul yahud, tuqatilukumul yahudu, Yahudawa za su yaƙe ku. Malai ce al-khitabu lil khadirin, annabi ma yana yi da sahabban shi ne. Wal muradu man ya'ti ba'dahum, amma ana nufin waɗanda za zo bayan su, bidaharin ɗawil, da tsawon zamani. Shine ana dab da tashin kiyama waɗannan abubuwan zai faru. In ba haka ba, ai Sayyidina Umar sun ci ƙasan Filistin da yaƙi, duk Yahuda suna nan. Amma a wancan lokacin duwatsu sun yi magana? A ƙarshen duniya ne za su yi. Kuma mun sha mu bayyana ma duniya su sani, a musulunci ba a kafa ƙungiyar jihadi, babu cewa mu ga mun taro jama'atul jihad ne, ba a haka. Annabi bai kafa ƙungiyar jihadi ba, annabin musulunci ya ci gaba da yi. Da kafirai ne suka riƙa kawo mashi hari, sai yunkuri sai kare kanshi. Har annabi da sahabbai suka bar duniya, ba wata ƙungiya da suka kafa mai sunan jihadi, ba ta. Kafa ƙungiya da sunan jihadi bid'a ne. Allah ya kiyaye. Dutse zai ce ya muslim hadha Yahudi wa ra'i faqtulhu. Mala ya ce fihi zuhurul ayat qurbi sa'a, ayoyi da mu'ujizozi na annabi za su ta bayyana dab da tashin alkiyama, min kalamil jimad, ta hanyar daskararrun abubuwa za zo suna magana. Wa ya tamilu majaz bi an yakuna al murad annahum la yaqiduhum al ikhtiba. Wasu suka ce a'a, ba magana za su yi ba, amma hakikanin gaskiya magana za su yi. Ba wai idan ba Yahuda ya je ɓoyewa ne za su kauce ya kasa ɓoyewa a bayansu ba. In bishiya ta zo sai ya ɓuya, musulmi na zuwa sai ya kauce, kawai zai gan shi a tsaye, kamar wanda ya matsa layin zana ne, ya ɗauka ya ɓata, ashe yana nan. Mun gano wannan da kyau ko? To magana ne za su yi ƙarara, saboda ya annabi ya san majaz. Duk waɗannan ƙoƙarin murɗe na soshi ba zai yi amfani ba, a faɗe su kawai yadda suke. Allah ya taimake mu. Hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce la taqumu sa'atu, qiyama ba za ta tsaya ba, hatta yub'ath dajjaluna kazzabuna qariban min 30. Annabi ya ce ba za a yi tashin kiyama ba har sai manya-manyan maƙaryata sun bayyana wajen 30, kulluhum yaz'umu annahu rasulullah, kowa na riya shi manzan Allah ne. Mun gane?
To da Allah jama'a, idan za a yi rintan kujeran annabtan manzan Allah kuma ya sani, dan an yi rintan kujeran malantan wani shehi ko wani ustazu kowa, akwai abu mamaki a ciki ne? Ba wani abu mamaki. Musailama ma ya ce ya fi annaba yi, ya fi shi. Da duk waɗannan abubuwan da yau kake gani, duk motsi-motsin waɗancan abubuwan ne. In duk suka ga sun yi ƙoƙarin samun daraja da karɓuwa da ɗaukaka da fice, ba su samu ba, ƙarshe sai su ja kawai, zai ce su annabawa ne. Yanzu a yankin Nijar ba an samu wani takadari ya fito ya ce shi annabi ba ne? Wai har waƙa suke suna cewa wai menene, Allah ya turo annabi Bahaushe, ya sabon lahira ma duk da Hausa za a yi shi. Wawaye su. To dama an kaje lahira, dama da me za a maka hisabi? Dama da me za a yi ma? In ka shiga aljanna ne za ka yi larabci, amma a filin kiyama da me za a ma hisabi? Da yaranka za a ma hisabi yayi. Dama kana jin wani abu ne? Idan ka ji baka iya yaranka ba, wani yaran kake yi, in aka zo maka hisabi za ka ce kai ba ma daidai ba. Malam, duk wani uzuri na banza da mutum zai ba da a lahira fa Allah ya toshe shi. Ya ga daga san wannan. Kana tashin kai ba haushe ne, da Hausa za maka hisabi. To Allah yana jin Hausa ne? To Allah mutum ne, ba shi yaran ba. Kamar ba kai ne ka ce farfesan English, wai dama iya turanci. Eh, kaga wannan ya zama maganan banza kenan. Fala tadribu lillahi al-amsal. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a littafi na 61, Kitabul Manaqib, babi na 25, babu alamatin nubuwati fil Islam. To da yake cewa hatta yi ba asu ɗin ce ya khuruju wa yazharu, za su fito kuma su bayyana, su yaɗu, su yi ƙarfi a ko'ina. Kalli yadda Ahmad Gulam ya zo ya ƙarfi, mun gane? Haka idan ka tafi can zamanin Sal Muhtar ibn Abi Ubaid as-Saqafi, su Aswad al-Ansi, su Musailamatul Kazzab, su Saja, su Tulaiha al-Asadi, da yawan su ga sunan duk sun yi iddiayin annabta. In ka lissafa su a wancan lokacin ƙarshe-ƙarshen zamanin sabai da farko-farkon rasuwan annabi, duk ba su kai shida ko bakwai ba. Kuma annabi ce kusan 30. Allah ya kyauta. Dajjaluna kazzabun da ya ce yuqalu dajjala fulanun alhaqqa bi batilihi, ƙarya suke ɗaukowa sai su kutso ta cikin gaskiya. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ka kasa ganewa, yi maka rufa'i da kenan. Ai ghattahu, zai riƙa ɓoye gaskiya da ƙaryan shi yanda ba za ka sani ba saboda baka da ilimi. Wa yutlaqu alal kadhibi aidan, haka ma kalman Dajjal ana ɗaukan shi akan ƙarya. Wa hina idhin yakunu qawluhu kazzabun ta'kidan, sai zama kalman kazzabun an ƙarfafi kalman dajjalun ne. Wa qad wujida min ha'ula'i khalqun kasiruna min al-asar, ma da ya ce zamunna da yawa an samu waɗanda suka zo suka yi da'awan annabtan ƙarya. Wa ahlakahumullahu ta'ala, ƙarshe dai Allah madaukin sarki ya hallaka su. Wa qala'a atharahum, Allah ya ciwe tuge gurabensu. Wa kadhalika yaf'alu biman baqiya minhum, sauran ma da za su zo su yi da'awar, Allah madaukin sarki ba barinsu zai yi ba. An gane ita wannan da'awa ta rintan kujeran annabta ba za a batta ba, za a yi tayi, za a yi tayi ba ƙaƙƙautawa, sai dai Allah ya kiyaye. Babu zikir bin Sayyad. Wannan babi zai yi bayani dangane da ambatan Ibn Sayyad. Mun gani, mun yi bayanin Ibn Sayyad a cikin karatun Sharhu Sunna na Barbahari ko? To da abin da ba mu ambata ba a can shine kaɗan za mu ambata a nan. Shi kanshi Ibn Sayyad a wasu akawal ya yi iddi'a'in Risala, kuma ya yi iddi'a'in rububiyya, kamar yadda Dajjal zai iddi'a'in shi ma Allah ne, da dai sauran abubuwa. Allah shi kyauta. Mala ya ce hadisi Abdullahi bin Umara radiyallahu anhu ma qala, wannan hadisi Abdullahi dan Umar ne, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Umara انطلق في رهط من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Sayyidina Umar da shi da wasu daga cikin sabon annabi ne suka raka annabi qibla ibn Sayyadin, annabi ya tinkari inda Ibn Sayyad yake. Kana wajaduhu yal abu ma'al gilmani, sun same shi yana wasa da yara inda utumi Bani Maghala, a wajen gona ko ka ce shinge ko killa na Banu Maghala. Wa kada qaraba yawma idin Ibn Sayyadin ya hatalimu. Ibn Sayyad a daidai wannan lokaci da yake da balaga. Falam yash'ur hatta daraba an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zaharahu bi yadihi. Bai farga ba sai dai annabi kawai ya ji ya daki bayan shi. Sun maƙalan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce ma Ibn Sayyad: a tashhadu anni rasulullah? Ka da cewa ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Fa nazara ilaihi Ibn Sayyad, sai Ibn Sayyad ya waigo ya kalli annabi. Faƙala, sai ya ce: ashhadu annaka rasulul ummiyin, na shaida cewa kai annabin Larabawa ne da ba su iya karatu da rubutu ba. Bandawa banda shi. Faƙala Ibn Sayyad, sai Ibn Sayyad ya ce linnabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ma annabi: a tashhadu anni rasulullah? Kai ka da ni manzon Allah ne? Su ba duk irin waɗannan yaran marasa kunya ne duk inda suke. Kun gano wannan? Duk inda suke marasa kunya ne, saboda ba su da tarbiyya. Kamar Ibn Sayyad ne zai kalla annabi ya ce: kai kashe da ni annabi ne? Ba haka Musailama ya yi ba, ya yi kuma annabi da wasiƙa. Ba haka ya gaya ma annabi ya ce: to a bayan ka ka yadda ni ne zan gaje ka, in ko baka yadda ba za ka ga tsiya. Kun gano wannan? Shi ne ya ja gefe barka jama'a. An yi wani abun ko ba yi ba? Wai yana gaya ma annabi: ka yadda ni manzan Allah ne? Faƙala lahun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce: amantu billahi wa rusulihi, ni na yi imani da Allah da kuma dukkanin manzannin Allah. Qala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce mashi: ma za tara, wai me kake gani ne? Qala Ibn Sayyad, Ibn Sayyad sai ya ce: ya atini sadiqun wa kazibun. Kaji tsiya, mai gaskiya da mai ƙarya duk zuwa mun suke yi. Ma'ana yana mafarke mafarke, aljanu ke zuwa suke kin same waɗannan abubuwa da sheɗanin mutane. Qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce masahabbai: khulita alaikal amr. Annabi ya ce ma Ibn Sayyad: al'amari ya rikice maka. In dama mai zigan gaskiya da na ƙarya zai zo maka ko al'amari ya gama rikice maka, ka shiga matsala, lokacin faɗinka ya kusa. Qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce: inni qad khabba'atu laka khabi'an, ya ce akwai abin da na ɓoye na zo maka da shi. Qala Ibn Sayyad, Ibn Sayyad sai ce: huwa dukhun, hayaki ne, ba komi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce: ihsa, tabbaka ba mutane waje, ka tuzarta, ka wulaƙanta. Falam ta'adu qadaraka, ba ka wuce matsayinka. Mun gano wannan? Me matsayin shi na wanda yake cikin ruɗani bainal haqqi wal batil. Qala Umar: ya Rasulallah, Umar ya ce: ya manzan Allah, i'idhan li fihi adrubu unuqahu, ka ban izinin sara kan shi. Kun gano wannan? Irin wannan ne wasu wawaye Wai ga Umar na cewa a bashi izini, to ai ya kamata ma mu ma cikin da'awan mu a samu wasu 'yan iska masu dukan 'ya'yan jama'a. Sai a ce Umar ba cewa yake a bashi izini, kuma tun da Umar yake cewa a bashi izini, annabi ya taɓa bashi izini? Ya taɓa? Ka halattar da jinin musulmi da rayuwansu, lafiyan musulmi da dukiyansu da mutuncinsu ya fada cikin garari saboda san ranka, kuma ka ce wai kai nasara. Jinin musulmi ɗaya da ya ɗiga sai ya zama maka fitina duniya da lahira. Mutane ba san illan wannan ba. Haka mutuncin musulmi, haka dukiyar musulmi. Wai kawai idan mutum wai yanzu ya samu kuɗi ya ce fa ne, ya samu kuɗi ya riga, ya samu kuɗi ya kaza, ya miƙe kafa ya tsalle ihu, ɗauka yake wai wannan zai dimanta ne har abada. Kana bata ma kanka lokaci ne. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Umar ya ce a bani dama in gama mashi aiki. Qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce in ya kunhu, in shi ne, falan tusallat alaihi, ba za a iya ɗaura ka a kan shi ba. Falan tusallata alaihi, ba za a baka dama a kan shi ba, ma'ana in Dajjal ne. Wa in lam yakunhu, in ko ba shi ba ne, fala khaira laka fi qatlihi, babu alheri ka iya kashe shi. Saboda in Dajjal ne ba kai ne makashin shi ba. Wane ne makashin Dajjal? Annabi Isa ne. In ko ba shi ba ne, to me amfanin kashe wannan kawai? A ɗaura kaya ko a ɗaura kashi ko a ɓata igiya, ka rabu da shi. Ibn Sayyad a zamanin annabi ya mutu kawai kes ɗin ya wuce, amma ya tada ƙura a lokacin ba ya ƙarama ba. Akhrajahu al-Bukhari, wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 56, Kitabul Jihad, babi na 178, babu kaifa ya ardul islam ala sabi, babin da ke bayani akan in zaka je tallan musulunci ga yaro to ya zaka yi. Mun gane Ibn Sayyad yaro ne ɗan ƙarami fa, bai balaga ba, amma hatsabibancin shi kuma ya kewaye ko'ina a wannan nahiyar. Dan gani suke shi ma annabi ne, wahayi ake mai. Wannan ya sa annabi ya tambaye shi, kai mai kake gani? Mun gane wannan da kyau ko? To shi Ibn Sayyad ɗin nan ma da ya ce wa kana gulaman min al-yahudi, yaro ne daga cikin Yahudawa. Kun san mun yi karatu a cikin littafin Alfarqu Bainal Firaq, akwai Yahudawan Isawiyya wanda sun shaida cewa lalle annabi Muhammadu manzan Allah ne, amma manzan wa? Manzan Larabawa ne. Shi yasa Ibn Sayyad yake cewa kai nabiyul ummiyin ne. Sun yarda da sallah da azumi da zakka da hajji da la ilaha illallah da komi, amma abin da suka ce duk wannan dokoki ne na Larabawa, annabinsu ne can, su annabin Yahudawa yana nan, ba wannan ba ne. To waɗannan mutanen ma'adudu na fil Islam, ana sa cikin musulunci? Ba cikin musulunci ba ne. Sun matse, sun takure da awon musulunci a wani tsuki wanda ba sa su ba. Allah ya sauwaka. Shine sai mala ya ce wa kana yatakahan ahyanan fayasduqu wa yakdhibu fasha'a fi amrihi wahayun. Mala ya ce ya kasance na yin bokanci ne, wani lokaci sai ya gaskiya, wani lokaci sai ya ƙarya, sai wannan ya yaɗu cewa wahayi ake mashi. Mun yi karatun yadda suke nemo aljanu da shaidanu da suke taimaka masu a cikin karatunmu na mai sharu suna na Barbahari. An gane wannan? Mun zo da Asarimul Battar, mun ji abin da Wahidi ya faɗa na wasu daga cikin wasa'il sahara fi taqarrubi ila shaitan. Mun gane wannan da kyau ko? Da ya ce otumu bani magala, al'otum ya ce huwal hisin, ganuwan gari ne inda suka ɗan kewaye ɗan ƙauyensu, kamar shinge da ake magona da sauransu. Mun gano wannan da kyau ko? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya tsaya bayan shi wannan hatsabibin, sai suka wancan tattaunawa.
Annabi ya so a ce ya musulunta, to amma da yake abin da Allah maɗaukin sarki ya hukunta bai faru ba. Yana daga cikin abin da ya tabbata cikin nan, shi ya yi da'awan annabta ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce a bari ya kashe shi, dan duk wanda ya da'awan annabta kafiri ne. Mun gane? Umar bai fahimci ai dama shi tuntuni kafiri ba ne. An gane? Tuntuni menene? Kafi. Yanzu misali da musulmi zai zo zai ce Allah uku ne, ya zama me? Eh, ya zama kafiri. Idan Kirista ya ce Allah uku ne fa? Eh, kun yi shiru. Barkaji. Ƙa'idan shine idan kafiri ya faɗa abin da dama addinin shi yana faɗi, an san yana faɗa. Kun gano wannan da kyau ku? To ba mai hukunci kan wannan. Dama an san suna ce Annabi Isa dan Allah ne. Da musulmi zai ce Annabi Isa dan Allah ne, yau ba zai kwana ba, ko ya tuba sai an kashe shi. Amma kafiran ƙasar nan a gaban limamin idi ma sai su faɗa. Mun gano wannan? Kuma ba abin da za a yi masu, don dama an san suna faɗa. Amma da za su zagi Annabi Muhammadu kuma sai an kashe su. Me yasa? Saboda ba a san suna faɗin wannan ba. Abin da dama can sun kafirta da shi, to ba musu hukunci a kan shi, sai abin da suka zo da ƙari a kan kafircinsu da aka sani. An gano wannan da kyau ku? To wannan shine ake masa hukunci a kan shi. To dama shi Ibn Sayyad dama kafiri ne, kuma tun farko al'amarin shi na da'awan annabta. To wannan da'awan ne da Umar ya je da'awan annabta, ya ce a'a, hadda annabta, to a bari a gama mai aiki. Annabi ya ce a'a, rabu da shi. In shi ɗin shi ɗin ne, ba ka da yadda za ka yi da shi. Kamar yadda lokacin da Umar da Abubakar, Annabi ya ce je su kashe Zuhuwaisara, ba su kashe shi ba. Annabi ya ce ba ku ne mutumin nashi ba. Ma'ana wani ma'auni ne aka ba Annabi na awo wanda ba wanda ya gane ma'anan abin sai zamanin Ali ne. Ma'ana a zamanin ku wannan ba zai yi ƙarfi ku faɗa da shi ba, Ali ne zai faɗa da shi. Kuma zamanin Ali ya tabbata ko bai tabbata ba? Isa idan Annabi ya faɗi magana ko ka gazgata shi. Idan abin bai faru a zamanin ka ba, zai faru. Annabi ya ce akwai wasu mata da za a zo da tufafi kuma tsirara suke, ya ce bai gansu ba, har sahabbai suka mutu ba su gansu ba. Amma mu yanzu ba gashi muna ganin su ba? Eh, ai gasu muna ganin su. Wasu 'ya'yan arna ne, wasu 'ya'yan musulmi ne. A gan samu matsala. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Sauran bayanin sai mun zo katu na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.